Alama ce cewa 'yan bindiga suna neman nuna ƙarfin hali da karya gwiwar hukumomin tsaro. So idan har ana kai hari kan manyan jami'ai, hakan na nuni da buƙatar sake duba dabarun tsaro, tattara bayanan sirri da kuma tsabtace tsarin cikin gida.
Masana al'amuran tsaro na ci gaba da nuna damuwa kan yadda matsalar tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a arewacin Najeriya. A baya-bayan nan dai, rahotanni daga jihohin Filato, Bauchi da ma wasu jihohin arewacin ƙasar sun bayyana yadda 'yan bindiga suka yi garkuwa haɗi da kashe wasu mutane a jihohin, ciki har da wasu jami'an soji. Kaftin Bakoji Abdullahi Adamu mai ritaya, tsohon jami'in soja a Najeriya kuma mai sharhi kan al'amuran tsaro a ƙasar, ya bayyana wasu matakai da ya kamata gwamnati ta bi don shawo kan matsalolin tsaro a ƙasar.
Makomar tsaro a Najeriya za ta kamar dogara ne kan ingantaccen bayanan sirri, haɗin kai tsakanin hukumomi, goyon bayan al'umma da kawar da cin hanci da rashin hukunta masu laifi. Idan aka gyara waɗannan, ma'ana idan aka hukunta su masu laifi, aka hukunta su daidai da laifin da suka yi. Misali, tun da ai ka san akwai masu laifin harkar nan ta sata mutane domin fansa waɗanda suke cikin gari, kuma a wasu lokutan ana kama su, wadda su suke tallafawa da daji. Sannan hatta ma 'yan Boko Haram ɗin akwai waɗanda suna cikin gari kuma su suke tallafawa da daji. To idan aka kama su a yi musu hukuncin da ya dace, wannan zai taimaka ƙwarai da gaske, kuma shine zai taimaka ya kawo ƙarshen wannan ta'addanci, ba wai kawai shiga da bindiga ana ta kai farmaki ko makamancin haka ba.
Kazalika ya kuma yi tsokaci kan zarge-zargen da wasu al'ummar ƙasa ke yi na cewa yawan hare-haren da ake samu a wasu jihohin ƙasar a baya-bayan nan na da alaƙa da zuwan wasu jami'an sojin Amurka da aka turo don yin aiki da na Najeriya wajen kakkaɓe ayyukan 'yan ta'adda a Najeriya.
Ilimin tsaro, sau da yawa idan an matsa wa 'yan ta'adda suna kai abin nan a sukan kai hare-hare na ramuwar gayya domin su nuna suna nan fa. Su ba lalle ne hakan ya nuna cewar sun fi ƙarfin a jami'an tsaronmu ba ne ko kuma sojojin Amurkan. A wani lokaci alamar wato ana takura musu ne, sun shiga cikin ƙaƙanikayi, ba mafita, ba makoma, ba matsuguni, ba inda za su fake. So a wasu lokutan hakan yana iya faruwa.
To sai dai wannan lamari na ci gaba da jefa shakku da ayar tambaya ga mahukunta kan shin me yasa lamarin tsaro ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a yankin na Arewa. Yanzu wasu jihohin Najeriya, musamman na yankin arewacin ƙasar, na ci gaba da fuskantar barazana da zafin hare-hare daga 'yan bindiga, abin da ke ci gaba da ɗaga hankulan al'umma. Abdulsamad Isaac, Explorer Hausa.